Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live, za mu yi magana da Sheikh Dr. Muhammad wato Sani Hussein Nince. Wannan bawan Allah da ya ce, duk lokacin da musulmin ka tashi za ka yi ma Allah addu'a, za ka roki wani a wurin Allah, ya ce ka kiyaye kar ka sa sunan manzo Allah ciki fa. Wai kun da ji maganan da ya yi. To baya yi wannan magana, wasu suka ce kai bai da hujja, kuma in suka masa mishi ka hujja, wai zai gudu, wai ya gudu ne. A bawan Allah kuma ya ce wai sha'anin Allah da kuma wazi na musulunci wai ba zancen guduwa ciki, wai yana nan dindindin kan bakan shi. Za mu yi magana da shi kaɗan, zai ba mu dan kaɗan yanzu nan kai sai yon Qibla FM. Sannan kuma ranar Thursday, ranar Alhamis mai zuwan ga, akwai cikakken tattaunawa. Mu je yanzu nan. Masha Allah, gabanin mu proceed, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ina ce kun ga wani bidiyon da ke yawo da aka nuna wani bawan Allah, wani malami wanda yake sunan shi a Sheikh wato Muhammad Sani Hussein Nince. Malami ne da yana daga Ghana, kuma former lecturer ne daga Ilorin University daga Nigeria. Malamin ya ce wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, son manzan Allah wajibi ne ka so shi, yana da kyau ka so manzan Allah. Amma wai in ya zo inda za ka yi roƙon Allah, za ka yi ma Allah roko, kana addu'a, wai kakka kuskura ka sa sunan manzan Allah cikin wannan abin nan, ka je direct to Allah, wai kakka kuskura. Wasu suka ce mishi wai a'a, bai da hujja, ta kaka zai faɗi haka nan, kan wani hujja? Malamin ya ce wai yana jan kunnen al'umma, wai karatu ba magana kawai ba ne, wai aiki ne. Wai in ka ce kana so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka yi aikin da zai nuna kana so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh wato Muhammad, muna son ka doki abin magana, ka nuna guntun bayani har kafin ranar Thursday ka zo a yi cikakken tattaunawa da kai. With that, gashi nan wanda aka ce ya gudu nan, gashi nan yana nan Qibla FM zai yi magana. Mu ji shi yanzu nan. Bismillah, Sheikh Muhammad wato Sani Hussein Nince.
Wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Yanwa musulmai maza da mata a faɗin duniya baki ɗaya, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubangijinmu Allah muke roka domin girman sarautansa ya rufa mana asiri nan duniya da gobe kiyama. Allah ya sa mu fahimci addininmu fahimta yadda yake annan Muhammad ya bar mana baya. Shi mu samu dace nan duniya, mu samu dace gobe kiyama. Abinda ake ce mata tawassuli, muka shiga cikin littattafan aqida, ya rabu kashi biyu. Tawassuli wanda yake ya dace da addinin da annan Muhammad ya zo da shi, sannan tawassuli wanda yake ya saba ma addinin da annan Muhammad ya zo da shi daga wurin Allah. Dangane da wan, mu musulmai dole ne kanmu mu kama wanda yake ya dace da addinin da annabi ya bar mana baya, da yake ya zo da shi daga wurin Allah. Mu nisanci wanda yake akwai sabo cikin, bai dace ba. Wanda duka shaida karatu, shaida karatu. Dangane da wan, za mu yi ƙoƙari gudu-gudu abin da Allah ya sauwaka mana, mu ba da karatu kan wani abu irin haka. Mu san bambancin tawassuli wanda yake suna ce mishi mashru', legitimate tawassuli, da illegitimate tawassuli. At-tawassul mamnu', tawassuli wanda yake an ki don bai dace da sunnan annan Muhammad ba, shi mu yi nisa da shi. Tawassuli wanda yake ya dace, shi mu kama. So da fahimtar wannan kalmar nan shine magana. Za mu yi ƙoƙarinmu cikin ikon Allah, karatun da ke gaba mu ba da bayani yadda ya kamata. La'alla karatun Ya shiga hankalin mutan da dama su gane. Domin wani abu ne ko bai yaushe yana fitowa, ko bai yaushe yana fitowa, ko bai yaushe yana fitowa. Ba komai ba, domin so da yawa yana mana kamar mun sani, amma ba mu sani ba, kuma ba mu so mu sani. Abin da ake ce ma son annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu guda ne, shine biyayya ma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal muti'a, innal muhibba, sorry, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Me so yana yi ma wanda yake so biyayya ne, bai sabon shi. Amma zo ka duba mu, muna claim muna son annan Muhammad, amma she muna sabon shi, muna barin anyan shi, saboda ba karatu, saboda ba hankuri a yi karatu. To amma muka yi hankuri mun kai karatu, za mu gane kamar anyan da muke bin ba anya ba ne. Domin soyayyan annabi ba baki ba ne, soyayyan annabi aiki ne, action ne. Idan aikin ya tabbata, automatically baki ya yabi annabi, baki ya yi ma annabi salati, domin kana kan anya. Amma haka kawai salati ma annabi da baki, yabon annabi da baki, she ka bi wani wuri daban cikin aiki ba kan matattakinsa ba, wanga ba soyayyan annan Muhammad ba ne, wanga jahilci ne to the core. To shi karatunmu insha Allah da ke zuwa gaba, za mu yi karatu ne wane ne annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukuna. Ya so mu duka mu establish kamar wanda bai yarda kamar annan Muhammad fiyayyen halitta ba ne, ba musulmi ba ne. Wanda bai yarda kamar annan Muhammad na da daraja, yana da girma, yana da albarka, yana da abubuwan da Ubangiji ya bashi, domin bayan cewa mutum ne, Allah ya fifita shi, ya mai da shi ƙarshen annabawa, zai zama shugaban manzannai gobe kiyama. Farko wanda zai shiga aljanna kenan, sannan manzannai duka baki ɗaya da annabawa, shine annan Muhammad. Yana da daraja, yana da girma. To amma ya manan darajan annabi da girman annabi wurin ni da kai? Shine mu riƙa abin da ya zo da shi, da darajan shi da girman shi, abin da ya zo da shi nan, mu kama wannan abin annabi, to mun girmama shi, mun daraja shi kenan. Amma muka aje wannan gefe, she muna faɗi da baki muna son shi, muna girmama shi, muna daraja shi, wannan nan bai aiki, wannan nan bai aiki. Jama'a, akwai maganan da yake za mu yi, wanga dai kawai mu jawo hankulan mu ne saboda mu yi ƙoƙari mu samu lokaci ma wannan karatun nan. Ubangijin mu Allah ya taimake mu, mu iya mu fahimtar da mutane karatun ga su gane sosai wane ne annan Muhammad, yaya za mu handle annan Muhammad saboda mu ci amfanin shi nan duniya da gobe kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ranar Thursday zai zo ya yi cikakken bayani, ya amsa kuma tambayoyi. Ya ce wai manzan Allah son shi dole ne musulmi ka so shi, in ba ka so ma'aiki kai ba musulmi ba ne, wa dole ne. Amma ya ce wai kana addu'a to Allah, wurin na akwai wani red line, kar ka cross wannan line nan, ka sa Allah kawai, kar ka sa sunan manzan Allah ciki. Yana sai kan bakan shi ka wannan maganan nan. Ranar Alhamis mai zuwan ga ya rejoin mu live on Qibla FM mu cikakken tattaunawa wannan. Thursday, April 20th kenan of this month, 2023. In aka buga 8:30 p.m. GMT, ƙarfe 8 da minti 30 na dare agogon GMT kenan. Agogo na Nigeria kuma zai kama ƙarfe 8, no, ƙarfe 9 da minti 30. Ghana 8 da minti 30, Nigeria kuma zai kama wato 9 da minti 30. Wannan bawan Allah Sheikh Muhammad Sani Hussein Nince yana nan daga Ghana, ya ce wai wasu da suka ji maganan da suke samani ya ja baya, ya janye. Ya ce janye wai ta ina? Wai maganan da ya faɗi nan gaskiya ne, batun manzan Allah ke yi, ba wasa kuma ba faɗin wa abin da yake ya gyara imanin mutum, ya zama dole a bisa kan kowane malami ya faɗi. To Allah kai mu wannan ranar na lafiya, ranar Thursday on Qibla FM. Until then, and I hope dukan ku have a good day. Na ce muku salam.